Wannan ai kaga ƙarfin gwamnati ne. Bayan haka, kowa ya sani akwai abubuwan da suka faru waɗanda ya kamata a ce mai girma gwamna Dauda Lawal Dare ya tafi. Al'umma sun sani, kuma mabiyanmu sun sani, kuma abin da muke faɗa sun sani, shi kanshi mai girma gwamna ya sani. Kai kanka mai tambaya ka sani, akwai abubuwan da suka faru a ƙaramar hukumar Tsafe ba so ɗaya ba. Akwai Bilbis, abubuwan da suka faru kowa ya sani, ba sai mun faɗa ba don dawo da mu agogo baya. Mai girma gwamna Dauda Lawal da bai tafi ba. Akwai abubuwan da suka faru a ƙaramar hukumar Maradun, bai tafi ba. Akwai abubuwan da suka faru a ƙaramar hukumar Anka, bai tafi ba. Akwai abubuwan da suka faru a ƙaramar hukumar Bukkuyum baya bayan nan ma, bai tafi ba. Akwai abubuwan da suka sha faruwa a ƙaramar hukumar Maru, bai tafi ba. Amma domin za a yi zaɓen ɗan majalisa ƙwara ɗaya na jiha, ko na jiha kuma ta yankin Ƙauran Namoda ta Kudu, waɗannan yankunan mazaɓu babu inda mai girma gwamna Dauda Lawal Dare bai tafi ba a kusa ga lokacin zaɓe. Gakkamanta ba a yi sati 2 da abubuwan da suka faru suka faru ba a garin Banga, duniya ta sani kuma ta yi magana. A daidai wannan lokacin mai girma gwamna Dauda Lawal Dare taka jirgi ya yi waje, bai tafi ba. Sai da zaɓe ya zo ana da buƙata da al'umma, ana so yanzu za a yi duk yadda za a yi domin a samu ƙwarar ɗan majalisa ƙwara guda. Ya dawo ya shiga, kowa ya gani, duniya ta ga yadda ya keta ruwa, ya keta haki, ya tafi, ya yi labarin shi na siyasa domin ganin cewa domin duk abin da za a yi idan ba al'ummar karkara nan sun bayar da gudunmawa ba mai kuma da bai yiwuwa.
Kallonmu da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Kamar da kuke gani dai a wannan ɗakin namu, ba baƙo ba ne ba, kuma mun sha tattaunawa tare da shi domin ya muna fashin baƙin al'amuran yau da kullum. Kuma kamar da kuke gani yanzu haka muna tare da shi Honorable Muhammad B. Lawal, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, kuma tsohon mataimaki na musamman, kuma tsohon ɗan gwagwarmaya wanda ya sha fitowa a kafafen yaɗa labarai, wanda zai yi rubutu ko ya yi comment ko ya yi wani abin da sauransu. Honorable, tun da aka yi zaɓe har aka gudanar da zaɓe har aka je by election, za a iya cewa mu samu tattaunawa ba. Na san ƙila akwai alƙalumman da ake so ka tattara domin ka dunƙule sai ka isar da saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara. Za mu so ka bayyana mana ya wannan zaɓe ya zo a taƙaicen taƙaitawa kafin mu shiga cikin tattaunawa.
To farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara muna rai da lafiya muka kawo wannan lokaci kuma aka yi wannan zaɓe da shirye-shiryen shi da dukkan abubuwa aka yi shi aka kammala cikin ƙoshin lafiya da aminci. Wannan godiya ce wadda ya kamata duk ɗan jihar Zamfara yawa Allah subhanahu wa ta'ala. Because ka san shi by election ya yi kowane zaɓe wahala. But alhamdulillahi, bisa ni'ima ta Ubangiji aka yi shi a kammala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba masu nasara nasara.
To Honorable, kasancewar za mu iya cewa a zaɓen da farko an gudanar da shi a matsayin wanda bai kammalu ba, ƙarshe kuma aka dawo. Jam'iyyar PDP a jihar Zamfara tana zargin jam'iyyar APC da yin amfani da ƙarfin soja da kuma amfani da kuɗi domin kaiwa ga wannan nasara. Me za ka ce game da wannan?
So alhamdulillah, abin da jam'iyyar PDP ta faɗa cewa tana zargi an yi amfani da ƙarfin soja, wannan irin labaransu ne na siyasa da kuma na fente-fente da fakicin abubuwan da suke yi kamar yadda al'umma suka sani. Amma idan jam'iyya ta wa al'ummar da suka zaɓe ta, suka yi mata abin da ya dace, suka yi ma al'ummar su abin da ya dace, suka ji daɗi, ai ban ga wata hujja da za su juya ma jam'iyyar PDP baya ba su zaɓi jam'iyyar APC face sun ba su baya. Ba su tashi neman buƙata gare su ba sai da buƙata ta taso.
To, babban jin daɗin da nake ji shine al'ummar karkara sun yi hankali, kuma saƙon da muke ci gaba da tunatar da su ya yi tasiri. Alhamdulillah. Don haka jam'iyyar PDP ta kasa biya ma al'ummar karkara waɗanda suka ɗauki amana 2023 suka bata. To amma kowa ya ga abin da ya faru.
To amma Honorable, baka kallon cewa a tarihin jihar Zamfara ita jam'iyyar adawa, ko zan ce arewacin Najeriya ko Najeriya, ba mu taɓa ganin wani fati ya zo ya samu galaba ba a fatin gwamnati? Kana ganin wannan ba yana nasaba da shi kila gwamnan his true democrat ne, ya bari an yi zaɓe, inda kila zai using the power shi ta mulki? Kamar a lokacin gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura an taɓa gudanar da irin wannan zaɓe a ƙaramar hukumar mulkin Maradun, wanda har mataimakin shugaban ƙasa ya zo a jihar Zamfara, amma ƙarshe Yarima ya nuna ƙarfin mulki, ƙarshe ya samu wannan nasara. Aka zo a lokacin Mamuda a ƙaramar hukumar mulkin Anka, haka ma Mamuda ya gwabza tare da shi da Yarima, ƙarshe kuma ya samu nasara. Kwana-kwanan nan ma a lokacin da shi His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle yana gwamnan jihar Zamfara, an yi gudanar da wani zaɓen tare da Tituko da kuma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, wanda ƙarshe Honorable Dr. Bello Matawalle ya nasara. Yanzu kuma an zo a lokacin gwamna Dauda Lawal an gudanar da wannan zaɓe kuma jam'iyyar APC. Kana ganin ba yana nasaba da kila gwamna yana son ya nuna dimokuraɗiyya ba ne ba, ba zai amfani da ƙarfin mulki ba, inda gwamnonin baya sun amfani da ƙarfin mulki?
Ai duk ƙarfin gwamnati ko ƙarfin gwamna da mai girma gwamna Dauda Lawal Dare kake ganin cewa a'a ya bari an yi zaɓe lami lafiya ne, ai duk ƙarfin da gwamnati take nunawa ta nuna. Bari in baka misali, sun yi ƙoƙarin hana cewa gada a yi zaɓe. Don haka al'ummar kankara sun yi hankali, al'ummar kankara sun san abin da aka gaya masu 2023, sun ga an yi shekara ɗaya, biyu, har da watanni ba a canza ba, ba a ma kama hanyar da za a canza ba. Don haka suka nemi ma kansu mahita, suka zaɓi abin da ransu yake so. Don haka batun magana cewa an yi amfani, ana so ya yi amfani da ƙarfin mulki ko kuma a ya aje ƙarfin mulki ne gada ya amfani da fawa, ai ba wata fawa zaran al'umman nan da kake jagoranta ba kai masa abin da ya dace ba.
Eh, to amma abin da ke so ka sani, Honorable, suna cewa ko da ma a yankin Zamfara ta Arewa kusan ba yanki ba ne na jam'iyyar PDP. Sanata Odi, Sanata Sahabiya Kaura daga jam'iyyar APC ya fito. Akwai kuma Honorable Aminu Sanan Jaji, shi ma daga jam'iyyar APC ya fito. Akwai ɗan majalisa wanga wanda Allah ya marasuwa, shi ma daga jam'iyyar APC ne. Kusan za mu iya cewa ɗan majalisa guda gare su a yankin Ƙaura wanda shine da PDP. Ko da ma za mu iya cewa wasu na faɗin da suke analysis, ko da ma ba wurin jam'iyyar PDP ba ne, ba su tunanin su canza shi. An ce da a ce irin central ne ko wasu wurare ne, to nan ne za ku iya nuna wannan ba wai shi zai yi determining cewa wai ko da ma ku jera kuce kuma kun anshe ta. Ni za ka ce game da waɗannan maganganu da suke?
Bari in baka misali wanda ya rufe duka gaba ɗaya wanga misalin naka. Kowa ya san Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura Bakura yake ko ba Bakura yake ba? A lokacin da mai girma ministan tsaro da yana gwamna aka yi by election a Bakura, ai ya kamata in har irin yadda kake tunani ne a ce ai ba jam'iyyar gwamnati bai kamata ta ci ba. Domin me? Gwamnati Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi wa al'ummar jihar Zamfara abin da ba a mata tunani, ba a taɓa tunanin ma irin yanzu abu ya zo haka ba. Ka fahimta? To domin an kyautata ma al'umma, an wa al'umma abin da ya dace, ana karɓar kokensu, kuma an hito hili a masu a lokacin jam'iyyar gwamnati kuma ta ci Bakura. Don haka su ba a kirarin cewa wai dama jam'iyyar wannan yanki ko kuma jam'iyyar Ƙauran Namoda APC ce dama, to kaga ba wannan magana. Don haka al'umman nan dai da aka hito 23 aka ce masu a zaɓe su don matsalolinsu, har yanzu ba mu gaji ba, muna ba da shawara a fito hili a koma a dube su a matsayin jihar Zamfara.
To ya kake ganin abu na kusa da ƙarshe, ya kake ganin wannan zaɓe, wani manuniya yake nunawa?
A nuna al'umma sun yi hankali, kuma abin da aka faɗa masu 2023 wurin yaƙin neman zaɓe, wadda aka riƙe matsalar tsaro kaɗai ita ce kawai mai girma gwamna Dauda Lawal Dare yankin neman zaɓe da ita, ita kuma ce ta kawo shi a gwamna.
Kuma haka al'umma suke faɗa, haka malamai suke faɗa a mambari, haka masana suke faɗa a ilimi, kowa haka yake faɗa. To amma a mai da hankali ka cokan a kanta, shi yasa muke da bambanci da su. Mu abin da muka faɗa cewa ba mu ɗauki matsalan nan ranka ta kan muka ɗaura ma Gwamna Dauda Lawal Dare ba. A'a, ka yi yaƙin neman zaɓe da ita, me ya kamata ka duk wani abu ka mai da hankali a kan shi. In wani abu ya faru, wani abu sai wani gari sai ya tafi. In ya tafi, ni kamar da na faɗa cewa suna kallon mu 'yan adawa, mu ba 'yan adawa ba ne, mu masu faɗa masu gaskiya ne. In sun kalle mu a matsayin 'yan adawa a matsayin siyasa, su ce wani sun ɗauki mu 'yan adawa, amma mu ba 'yan adawa ba ne, 'yan faɗin gaskiya ne domin a gyara, a gudu tare a tsira tare. Don haka al'umma an yi masu wankan wuta guda ba ƙari, ko muna addu'a ga Allah Subhanahu wata'ala ya kai mu 2027 da rai da lafiya, yadda suka zo haka za su tafi.
Ana zargin ku da cewa a wannan yankuna da aka gudanar da zaɓe na Banga, Kasuwar Daji, Falale da dai sauransu, jami'an tsaron da aka turo a wanda lokacin da yankin suna fuskantar matsalar tsaro, da a ce za a kawo masu wannan jami'an tsaro, to wasu na kallon cewa da wannan matsala ta tsaro a wannan yanki ta ƙare. Amma lokacin zaɓe za a iya cewa kowace polling unit, ita federal government ƙarshen ofishin shugaban mai baiwa shugaban ƙasa shawara, wani Ribadu, an kawo soja da farko, kuma an kawo mobile. Wani za mu iya cewa rumfa kana iya ganin mota 10 da jami'an tsaro fiye da kila 50 ko 20 suna gadinta.
Ka tafi zaɓen?
Na tafi.
Ka gan su?
Eh, to ai ka san su mutane akwai masu zarge-zarge, da kuma idan abu ya faru ba za a hana mutane su yi korafin su ba ko wani abu.
To ni ka gana ya ce aikin zaɓe, kuma aikin zaɓe na tafi a aikace. Ka fahimta, ba a siyasance ba. Na tafi aikin zaɓe kuma a saka jiki ne aikin zaɓe. Don haka a ji magana an ce an ce da zarge-zarge, muna magana ne zahiri. Don haka jami'an tsaro ai kowa ya sani akan ɗauki jami'an tsaro a kai su. Wasu ba su ba ma kaga Road safety yana ciki, immigration duka suna ciki, 'yan sanda suna ciki, amma ba wanda za ka gani da bindiga. To waɗannan jami'an tsaron su ne suka ɗauka, suka ji tsoro, suka ɗauka sojoji ne, domin akwai fargaba tare da su. Ba sojoji ba, jami'an tsaron da aka saba turawa ne. Don haka in baka gane su ba, kai zarge-zarge kake yi. To ni na tafi da kaina kuma na yi aiki auren. Don haka ka hita batun shi, duk wanda ya sha kayi to kuma yana iya faɗi domin ya kare kanshi.
An ce kun kashe kuɗaɗe a zaɓen ɗan majalisar da bai taka kara ya karya ba, ma'ana idan da za a haɗa dukkan albashinsu, dukansu masu biyu a ce a sa su a majalisa, irin kuɗin da aka zubar da kuma ila ayyukan da an kama wayannan lungun, tun daga samun sola wannan shi Zanna da Honorable Shehu Dan Fulani, irin da suka jajirce, wasu na ganin cewa da a ce tuntuni ita ma jam'iyyar APC ta zo ta tallafa ma wayannan, amma ba tallafa masu ba sai yanzu. Me za ka ce game da wannan?
To na farko zan sake maka irin waccan amsar da na baka kan jami'an tsaro. Ka ga yadda aka raba kuɗin? Ka gan su ana rabawa?
Ban gani ba.
Ba ga ana rabawa ba. To don haka kamar yadda jagororin jam'iyyar APC su biyu, mai girma ministan tsaro His Excellency Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi wa al'ummar jihar Zamfara abin da ya dace, kuma ya kafa wasu waɗanda ya kafa su ne suka ci gaba da taimakon al'ummar jihar Zamfara. Mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya yi abin da ya dace na taimakon al'ummar jihar Zamfara, kuma ya kafa wasu, kuma wasu su ne suka taimaki al'umma. Don haka misali a ɓangaren Sanata Abdulaziz Yari muna da Zannan Bungudu wanda kowa ya sani yana iyakacin ƙoƙarin shi wurin taimaka ma al'umma. A ɓangaren mai girma ministan tsaro muna da Honorable Yazid Turakin Zamfara, kowa ya sani yana iyakacin ƙoƙarin shi wurin taimaka ma al'umma. To idan suka taru suka je wani wuri, wanda ya saba bayarwa ya je wani wuri sai a ce ya bayar. Amma dan haka babu wasu kuɗi da aka ce wai sun kashe suna kaza. A'a, mutane sun fito su rama abin da aka yi masu na alkhairi ne a lokacin da suke cikin damuwa. Don haka maganganu in har baka gani ba, to ka aji cewa magana ba gani wannan zarge-zarge. A'a, kawai an dai mutane sun zaɓi waɗanda suke so, waɗanda suka yi masu halacci, waɗanda suke ɗaukar Wayar su in an kira su, wanda in sun tura masu sako sun je ƙofar gidansu za su buɗe mashi ƙofa su shigo. Amma ka bincika ɓangaren da muke magana a kai, ina mai tabbatar maka ba su zuwa, ba a zuwa ko ba su bari a zo ƙofar gidansu, ba su so daga su sai family and friend sai cabals su ne.
To kana ganin wannan manuna ya ce ta nuna cewa za ku iya dawo gwamnati a 2023? Wasu na kallon cewa a wannan ai ba wani abu ne ba, ko da ma kujerar ku ce kuka ansa. Abu ne naka ka dawo kan anshe ta. Ba shi yake determining wai wani gibi ba ko wani matsala ba, amma kake ganin yanayin siyasa kasancewar ka matashi mai kallon al'amuran yau da kullum?
Eh, ko da yaushe abin da nake faɗa wa mutane ko kuma irin ku 'yan jarida ko kamar tambayar lamarin gobe a ban ma Allah. Idan lokaci ya zo shi zai alƙalanci. Na haka kuma al'umma abin da za mu ci gaba da kiran su, su ci gaba da mu'amala da riƙe amana. Su wane ne suke kawo ƙorafe-ƙorafensu ga wani irin shugaba ne in sun an kawo ƙorafi a saurara. Ina mai tabbatar maka cewa duk ɓangaren mai girma a ministan tsaro His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun da ɓangaren mai girma Sanata Abdulaziz Yari, babu wanda zaka cewa ga wani nashi ka kira shi a waya ya ki ɗauka ko ka nemi wata buƙata ba a yi maka ba. Sai in Allah bai tsaga wannan abin rabon ka ba ne, amma suna iyakacin ƙoƙarin su. Amma akwai wasu wanda na sani a ƙarshe ma yanzu bayan ai kaji faɗa ma ya ɓarke tsakanin su. Akwai wani wanda ya jito ɗan PDP ne yawwa shugaban jam'iyyar PDP kaca-kaca abin da ya bai dace ba. Misali, Anas Birnin Sin ya hau midiya ya caccaki jagoran jam'iyyar PDP.
Kana ganin ba gyara kayanka ba ne ba?
Gyara kayanka, ai to su gyara. Mu ya kamata mu yi wannan a ce 'yan adawa ne, amma waɗan cikin gida. To don haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kai mu 2027 a taka leda a gani.
To da ƙarshe menene saƙonka ko kuma menene fatanka?
A saƙona da fatana ga al'ummar jihar Zamfara shine mu ci gaba da riƙe amana. Mu ci gaba da gakkace wai cikin siyasa wai ai babu gaskiya cikin siyasa ba amana, ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya riƙe gaskiya ya amana za ta bi shi kuma zai ganta nan gaba ko kusa. To a riƙe gaskiya da amana, a riƙe amana waɗanda duk wanda ina wannan ina magana both APC da PDP, duk wanda ya baka amana ka riƙe, ka bari ya ci taka da ka ci tashi. Ka riƙe amana tsakani da Allah, kuma sai a ci gaba da yin addu'a Allah Ubangiji ya kawo mu jihar Zamfara da wamammen zaman lafiya, ya ba mu kuma abin da muke buƙata, amfanin gona mai albarka. Har ka a hito ana tada jijiyoyin wuya ana zage-zage, duk wannan ya kau, ba lokacin shi ba ne. Yanzu siyasa suna ikirari da PhD, ana amfani da ilimi. To da ilimin na aka amfani, amma mu masu secondary school sai mu ga su masu PhD muna ba su gyara. To don haka Allah Ubangiji ya samu dace, kuma a ci gaba da taka leda yadda ya dace cikin ilimi da hikima da siyasa, ba zagi ba ɓaci ba addaba wani, a'a, a ilmance al'umma za su san inda aka dosa kuma sai su koma wuri insha Allah. Assalamu alaikum.
To muna godiya Honorable bisa ga wannan lokaci da ka ba mu. Ko da ma muna gayyato ka a kowane lokaci a wani abu ya taso domin faɗakar da mutane da kuma ilmantar da su abin da ya shafi ci gaban jihar Zamfara da kuma siyasar jihar Zamfara. Wani lokaci mukan tattauna al'amuran siyasa, wani bi kuma muke tattauna al'amuran yau da kullum, ba don komai ba saboda ilmantarwa da faɗakarwa. Don haka da fata mun ji daɗin wannan goron gayyata da ka ansa, muna san masu kallon mu su ma insha Allah sun ji daɗin wannan tattaunawa. Insha Allah mun san nan gaba ma idan wani abu ya tashi, idan mun gayyace ka za ka zo ka tofa albarkacin bakinka kamar yadda dokar ƙasa ta ba da dama.
Insha Allah.
Muna godiya masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Muhammad B. Lawal, tsohon mataimaki na musamman ga mai girma ministan tsaro Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Ku kasance tare da mu, da fatan kun ji daɗin wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.